Dukan godiya ta tabbata ga Allah, mayalwacin kyauta, muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi, muna yi masa godiya bisa tsarinsa na jarraban bawa da abin da bawa yake so, da kuma jarraban bawa da abin da bawa baya so. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda ya bi shiriya irin tasa da wanda ya aiki da sunnarsa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwa masallata, muna yi wa juna wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu tuba zuwa ga Allah a kayin laifukanmu, mu nemi gafararsa, Allah mai yawan gafara ne. Ya ‘yan uwa muminai, dukkanin mai karanta Alƙur'ani mai girma, mai bibiyan ma'anar Alƙur'ani, mai ƙoƙarin fahimtar abin da ayoyin Allah suka ƙunsa, zai fahimci cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai yake ɓanta da tafiyar da al'amuransa a kayin bayinsa. Ba wanda yake da hannu cikin hidimar Ubangiji kowace iri, shi yake tafiyar da al'amuransa, sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ware mala'ika mai zaman kansa wadda aka ba shi dama wurin tafiyar da al'amuran da ya shafi ruwan sama, wadda babu ruwa ƙwaya ɗaya da zai ɗiga a yanda ya ɗiga ko ya sauka, face da izinin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wanda Allah ya wakilta ya isar da wannan ruwan zuwa yanda ya isar. Allah ya bayyana mana cikin littafinsa yana cewa shi ne wanda ya sanya dare ya zamanto tufafi a gare mu, ya'ani cikin dare yayin da duhu ya tsala, lokaci ne da yake zama sutura ga ɗan adam, wadda shi ma buƙatunsa da zai iya aiwatarwa sai ya nemi haske ta yadda na nesa ba zai iya kallonsa ba. Sannan kuma Allah ya sanya mana bacci a matsayin hutu, sannan ya sanya mana yini. Wannan yinin da muke ciki, hudowar rana zuwa faɗuwarta, ya ba mu damar kaiwa da kawowa don neman yadda za mu gudanar da rayuwa. Allah ya ce shi ne wanda ya aiko da iska tana mai bushara da alkhairi, saboda akwai nau'in iska ta lokacin bazara da za ka ga da zarar ta daina kaɗawa gabar, ta daina kaɗawa yamma, ta dawo tana kallon gabar, yana baka alamar busharar cewa ruwan sama yana dab da sauka. Allah yana aikowa wannan iska tana mai bushara da rahamar Ubangiji na saukar ruwa, sai Allah bayyana mana cewa bayan nan yana saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan saman sai Allah ya ambace shi a cikin wannan aya, ya ce ruwa ne wanda yake tacacce, ruwa ne wanda yake mai tsarki. Ba kira ruwan rijiya ko ruwan famfo, kowane nau'in ruwa a matsayin ruwa mai tsarki ba, sai Allah ya ce ruwan sama shine ruwa wanda yake mai tsarki. Shine zaka ga iyayenmu a da sukan tara su ajiye shekara guda, saboda akwai nau'ukan magungunan da suke da shi, Allahu a'lam. Allah ya ce to, meye daga cikin hikima na saukar da ruwan sama? Allah ya ce muna saukar da ruwa don mu raya ƙasa wadda take macacciya, ya'ani wurin da ya bushe, wurin da tsirrai ba za su fito ba, kamar gonakinmu a yau da ruwa ya buge su suka fidda tsirrai a lokacin rani, lokacin bazara ba za su fidda wannan tsirran ba saboda bushi. Allah ya ce muna saukar da ruwa don mu raya ƙasa wadda take macacciya, sannan mu shayar da ga cikin halittar da muka halitta dabbobi da mutane masu tarin yawa.
Allahu akbar. Ya ‘yan uwa muminai, duk mai karanta Alƙur'ani mai girma da mai bibiyan ma'anonin Alƙur'ani da ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani, yanda Allah ya sanya ruwan sama ya zama ni'ima da ake farin ciki da shi don samar da amfani ko abincin da al'umma za ta ci, kazalika ta wata fiska, Allah yana sanya ruwan sama ya zamanto wani nau'i na uquba ko azaba ga al'umma. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a lokacin da suka kangare suka ƙi amsa kiran Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya koka wa Allah Maɗaukakin Sarki, yana neman taimako daga wurin Allah ya taimake shi. Da Allah ya tashi taimakon Annabi Nuhu, bai aiko mar da mala'iku ba, bai kifar da su ba, sai Allah ya ce sai muka buɗe ƙofofin sammai suka riƙa ba da ruwa kaman da bakin ƙwarya. Allah ya ce ƙasa, nan ma duk wani idanun ruwa Allah ya ce muka buɗe shi, da wannan aka halaka mutanen Annabi Nuhu. Kaga ruwa ne na sama, a maimakon ni'ima ya zamanto azaba a gare su. Mutanen Saba'in su ma kazalika Allah ya ce mun aiko musu da ruwa wanda yake mai ɗimbin yawa da ya kwaranyo ya zo ya halaka su. Ya ‘yan uwa muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na wanda ya fi kowa sanin tsari da sunna ta Allah Maɗaukakin Sarki, idan ya ga hadiri ko alamar iska da ta taso da take nuna za ta bayar da ruwa, Nana Aisha ta ce mukan ga damuwa da ƙunci a fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a yi ruwa, al'umma tana murna, shi kuma fuskarsa tana nuna damuwa. Da Nana Aisha ta tambaya ya ce, ya Aisha, ba ki da labarin irin waɗannan mutanen da Allah ya halakar da ruwa da iska, da haka ba mu san wane iri ne zai zo mana ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga ruwa ya ga hadiri ya taso, yakan yi addu'a ya zamanto wannan hadirin ya saukar da ruwan da zai zamanto mai alkhairi. Da haka ya ƴan uwa musulmai, ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Anas, yadda Allah ta tabbata gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wata juma'a ya yau yana tsaye akan mimbari yana huɗuba, sai wani mutum ya shigo cikin masallaci. Ya shigo ya tsaya, ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiya ta halaka, yani iyalai sun halaka saboda tsananin yunwa da ake ciki, rani yayi rani, babu abinci, babu ruwan sama, babu wani yanayin da al'umma za su samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Yace dabbobinmu da muke safara da su, su ma yunwa ta kama su, ba za su iya kai mu wuraren da za su kaye mu ba. Ya ma'aikin Allah, ka roƙa mana Allah, Allah ya saukar mana da ruwa don mu samu sauƙi. Anas ya ce take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa masu albarka, yana cewa ya Allah, ka shayar da mu, ka shayar da mu ya Allah. Anas ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, babu alamar hadiri, babu alamar gajimare ko kaɗan. Ya ce amma na rantse da wanda raina yake hannunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo da hannayensa ya sauke a lokacin da yake addu'a ba. Ya ce sai ga gajimare da girgije suna haɗuwa kamar manya-manyan duwatsu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe a kayin mumbarinsa ba har sai da ruwa yana ɗiga daga gemunsa, saboda rufin kwanon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan ba ne, tanka ne ta dabino ita ne a sama da ita ake bebaya. Yace har ruwa ya sauka ya jika shi, ya jika gemunsa. Yace daga wannan ranar Juma'ar take aka fara shayar da mu har washe gari, har wan shekare, har Juma'a ta sake zagayowa ba a daina ruwa ba.
Ya ce a tsawon wannan satin daga Juma'a zuwa Juma'a, ya ce wallahi ba mu ga rana ba, kullum a cikin ruwa ake ba ɗaukewa. Ya ce da sati ya zagayo, Juma'a ta dawo, wannan mutumin, a wata ruwayar aka ce wani daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba sai ya shigo masallaci. Da ya shigo ya tsaya ya ce, ya Rasulallah, gidajenmu sun rushe, kamar halin da muke ciki a yaushe a yanzu. Ya ce dukiyoyinmu sun nutse a cikin ruwa saboda abinci ya lalace, dabbobi sun lalace, kayayyaki sun lalace. Ya ce ka roƙa mana Allah ya tsagaita mana wannan yanayin da muke ciki. Amma bai ce a roƙa musu Allah a ɗauke ruwan gabaki ɗaya ba, saboda akwai ladabin magana a tare da Allah Maɗaukakin Sarki. In ka ce Allah ya tsaye da ruwa gaba ɗaya, ruwan ya isa, sai Allah ya tsayar daga yanzu, Allah ya karɓi addu'a. In ka cire gero a yanzu mu da ƙyar sauran abinci ya kai labari, kuma ba yanda za ka iya masa bayi. Don haka jama'a, a yanzu lafuzzanmu sun ɗan taɓu, ba irin lafuzza na manyanmu a da da yake ƙunshe da girmama Ubangiji da tarbiya ba. Kaga da in ka ce ya jikin wane, jikin yana ƙara tsanani, sai a ce ma da sauƙi, saboda ba ladabi ka ce ba sauƙi. Amma sai a ce ma sauƙin wane? Sauƙin arne ko? Eh, ciwon arne. Shi haka za a ce ma ba sauƙi, kaga babu ladabi a tattare da wannan magana. Manyanmu za a ce ma ya haƙuri, sai a ce ma sewa, sai a ce maka sai ma'aiki. Kowane lafazi akwai lafazin da suke amfani da shi na girmamawa. To wannan da ya ce a roƙa mana Allah ya tsagaita, Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaga hannu take, ya ce ya Allah hawalaina, bai ce Allah ya tsayar ba, ya ce ya Allah ruwan ya zamanto a kewaye da mu, ya zagaye mu, ba a cikin gari yanda al'umma take ba. Kaga ya kewaye wuraren da amfani yake, saboda in kewaye ruwa ya sauka za a samu ciyawa, za a samu tsirrai, sannan ruwa zai yawaita ya fita ya je ƙananan kwarin da za a samu kifi idan lokacin kifi yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah hawalaina wala alaina, Allah ka saukar da ruwan a gefenmu ya Allah, ba a kayinmu ba. Yace ya Allah ka saukar da ruwa a kayin tsaunuka, a kayin jigayi, a kayin kwarurruka. Ya Allah ka saukar da ruwan a wuraren da yake da bishiyoyin da suke buƙatar samun ruwa. Anas ya ce take Allah Maɗaukakin Sarki ya tsayar da ruwan da tun daga Juma'a har Juma'a, daga Juma'a har Juma'a babu hasken rana. Yace mun fito amma ruwa ya ɗauke, muna kallon rana tarwal. Allah ya karɓa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya jama'a, irin wannan halin da muka samu kanmu, al'umma ta samu kanta a wani yanayi, musamman wanda yake cikin gari ba zai iya ganewa ba, amma wanda suke ƙauyuka duk ginin laka za ka samu a tsorici ake a zaune a cikinsa. Wannan garin 20 ta zube, 30 ta zube, nan maƙotanmu garin ma babu shi ga baki ɗayansa. Ba ta dukiya ake yi ba, ana neman ya za a ƙwaci kawuka. Yadda wannan sahabin ya ce yunwa ta ratsa iyalai saboda babu damar nema. A yau idan ka je ƙauyukanmu sai gari ya waye za a je barema a nemo na rana, a nemo na dare. Tun da safe ruwa ake yi, ba damar baremar, haka ake zama da yunwa. Allah muna roƙonka ka taƙaita mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah muna roƙonka ka yawaita mana albarkarka. Allah ka saukar mana da shi a wuraren da suke buƙata. Allah duk wurin da ake da buƙatar ruwan sama Allah ka saukar musu. Allah su ma amfaninsu ka sanya masa albarka. Allah mu da ruwan ya yawaita, albarka ta yawaita, Allah ka mana gwargwadon buƙata har zuwa amfaninmu ya kai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna ma akkarna ma asrarna ma alanna ma anta alau bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.